Saboda yau inda a ce an samu akasi, gwamnatin ta subule, mu za ku bari da ɗawainiya. Mu ɗin ne dai da muka yi mata shigan soja ba dan kare ba za mu iya canza ra'ayi ba. To mu dai za a bari. Da yawa daga cikin wasu ma daga cikin kwamishinan za ga sun gudu, duk warewa za su yi, wallahi duk warewa za su yi. To ka bari a gaya maka gaskiya, talakawa suna son ka, suna ƙaunar ka, kuma duk abin da aka hango na ba daidai ba a gaya maka gaskiya, ka ɗauka ko a bakin masoyi ko a bakin maƙiyi. Kuma shi barista Abba Hikima, abin da muke jan hankalin shi akai abu ɗaya ne. Akwai hikima, kai da sunanka ma ya fara da hikima. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Akwai abin da ba dole ne ka zo kana ta rubuce rubuce a cikin social media. Zaka iya rubuta ma gwamnati direct, kana da asibiti da wanda kake ganin saƙon zai kai, kana da lambar gwamna, zaka iya tura mai saƙon ka fita har ga Allah. Ba wai wani abu ne ka tsaya ka ce sai ka kama zuwa kana gaya ma duniya ana ganin cewa kamar akwai wasu abubuwa. Mun gode maka, ka ci gaba da yin abin da kake. Mu waye ma kallon maki, kallon masoyi muke maka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A gurguje, abin da ke tafe da shi, na zo ne in jawo hankalin magoya bayan mu a wannan gwamnati tamu mai albarka da masoya da su ƙara buɗe ƙwaƙwalensu kuma su gane cewa soyayya gaskiya ne, amma kuma kana son mutum ba shi zai hana ka rufe ido ka ce ba za ka ga laifinsa ba ko ba za a ce ya yi kuskure ba ya gyara. Asalin wanda ake ƙauna shine wanda yake da wanda za su faɗa mashi gaskiya, in yi daidai a ce ya yi daidai, idan an ga zai sauɗe a ce mashi nan gurin ka yi kuskure. Mu yadda cewa za mu yi gwamnati da maƙiya, za mu yi gwamnati da masoya. Kuma idan muka gaskiya ko a gurin maƙiyinmu ne, wannan muka ma tabbatar cewa wannan maƙiyinmu ne, gaskiya na ƙaddara a ce kai a bakin Ganduje ta fito ko a bakin Alibaba, to in gaskiyar ce mu ɗauki gaskiyar mu ƙyale Alibaban, kan mu kalli Alibaban, mu kalli gaskiyar da aka faɗa. Wannan gaskiyar za ta taimaka ma gwamnatin mu ta yi nasara. Kuma abin da nake gaya mutane cewa wannan shine ƙa'idar addini. An ga gaskiya a hannun shaiɗan, shaiɗan ma ya faɗi gaskiya, manzo Allah ya ce abin da ka faɗa gaskiya ne, ya tabbatar ma shaiɗan da gaskiyarsa. To wannan ka mutum ya zo ya faɗi gaskiya, a daina cewa wai maƙiyi ne ba za a karɓa ba ko ba za a nusar da gwamnati ta gyara ba. Wannan gwamnatin ba abin da take buƙata sai addu'a, ba abin da take buƙata sai shawarwari. Idan muka yi wasa muna ganin cewa gaskiya tana fitowa daga bakin masoyanmu ko daga bakin maƙiyanmu, muna watsi da ita, ana cewa a ci gaba da yadda ake daidai ake yi, to za mu iya tsintar larabanmu fa ko juma'an mu a Laraba.
To amma injiniya, wasu na ganin cewar rashin jure hamayya irin ta siyasa yasa ko da an faɗa muku gaskiya sai ku kamar suka ce.
A yanzu to me na zo yanzu na gaya mu ce maka masoyanmu su buɗe kunnuwansu, su buɗe zukatansu, su bari a gaya ma gwamnati gaskiya. Ita gwamnati yanzu ba abin da take buƙata wanda ya wuce a yi mata addu'a, Allah ya sa ta yi daidai, ta aikata daidai, kuma Allah ya riƙo da hannayen dukkanin wani jagora da ke cikin gwamnatin. Sannan abin take buƙata a faɗi mata gaskiya, tana buƙatar addu'a, tana buƙatar shawara. Idan aka ce za a saki wannan gwamnatin ta tafi yadda ta ga dama, to abin da za a girba ranar da za a zo girbi abin ba mai kyau ba ne. Mutane su gane Kano ake magana. Siyasar Kano ta sha bamban da ta kowace jiha. Lokacin da injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya faɗi a 2003, wa ya kada shi? Ai ba wai ƙarfin shekaru ba ne. Wannan masoyan da suke ganin ake ganin masoyan Kwankwaso ne sun dabaibaye gwamnatin, su ne suka kada shi. Cin amanar da aka yi ma Kwankwaso a 2003 shi ya kada shi. Inda a ce ba a ci amanar shi ba, wallahi shekaru ba zai ansa gwamnatin ba, saboda duk aikin da kake buƙata an yi. Kwankwaso shine mutum na farko da ya fara hawan katafila a faɗin Najeriya mai da sunan gwamna, yana zuwa ya kaddamar da aiki, ya buɗe aiki. Duk wanda ga ya hau katafila ana zuwa ana yin titina, gun Kwankwaso ya koya. A Kwankwaso ya yi aiki, ya yi a karkara, ya yi a birni. Amma me wa'annan wanda suke mai tafin su ne suka haɗu suka kada shi.
Ana ganin cewar shi sha'ani na mulki kamar kan ɗaki ne, sai an yi kama-kama. To amma kamar ita wannan gwamnati taku, kun bar shi gwamnan shi kaɗai ne yake ta fafutuka, shi yasa akan samu tuntuɓe da tasgaro a wasu abubuwa.
Gwamna ba shi kaɗai yake tafiyar da gwamnati ba. Kuma gari kamar Kano ko dagaci aka yi maka, ai yafi ƙarfin a ce kai kaɗai zaka tafiyar da komai da komai. Babban abin da muke so shi ne dai a faɗaɗa, a buɗe duk abin da yake na daidai wanda aka ba amana a sakan mashi mara ya je aikin shi. Ko kuma mutane da dukkanin masu mukamai a ƙyale gwamna ya yi aiki lokacin da ya kamata ya aiki.
Shi kuma gwamna ya san cewa yanzu bai da lokaci, lokacin shi gaba ɗaya na al'umma ne. Ya ɗauko tarbiyya irin ta sabon manzon Allah, tsakar dare ma kewayawa suke bayan sun gama aikin ofis, su ma suna da ofis, sun gama zama da sun ji koke-koken talakawa, kuma idan dare yayi za su bi gida-gida, unguwa-unguwa, suna ganin me ake ciki. Gwamna yana ƙoƙarin wannan abubuwan, muna son ya ci gaba da yi kuma ya ƙara yi. Amma abin da muke gaya musu magoya baya, lalle a bari a gaya ma gwamnati gaskiya. Ba soyayya ba ce wai dan mutum ya zo ana ganin maƙiyi ne ya faɗi ma gwamnati gaskiya a rinƙa kallon cewa a maida mashi martani. A kallon me ya faɗa, abin da ya faɗa haka ne to a gyara, ba haka ba ne ba a aje shi a gefe. Mu kanmu nan gun aikin da muke yanzu ne aikin mu gaya ma gwamnati gaskiya. Gwamnatin nan mu muka san wahalar ta, mu in akwai wani abu da ya fi ƙarfin wahala mu muka sani. Mu da gwamnatin nan wani lokacin da aka zo aka yi wannan shari'a ta 2019 aka sallami kowa, da yawa cire hulunan suka yi, da yawa daina fitowa suka yi. Amma mu da gwamnati sai mu tsaya muna jira mu ɗan ƙara mota ko mota biyu ko mota uku mu samu mu fita mu je mu gaishe gaishe, mu je mu ta'aziyya. Inda ba a tsaya an jajirce ba za a zo gwamnan gabai. Yanzu da yawa inda a ce mai aukuwa ta auku, Allah ya so ya jarabce mu an anshe wannan gwamnatin, da lokacin gwamna zai koma makaranta ya sake ƙara gane su waye masoyan shi na gaskiya, ba wa'annan masu mai tafi ba. Babban abin da ake so a ƙyale gwamnati a faɗi mata gaskiya. Dole gwamnatin nan 'yar dangi ce, sai an gaya mata gaskiya, da masoyinta da maƙiyinta, kowa in ya hango ba daidai muna son ya zo ya faɗa. Mu kuma za a duba a gani abin da ka faɗa gaskiya ne a ɗauka, wanda ba gaskiya ba ne ba a ajiye maka kayanka. Kuma gwamna kada ya taɓa tunanin cewa wai kowa ya yabe shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai a Kano ko ba a Kano ba, ko a gidanka gwamna an kaje ka tambaya zaka ji ba kowa ba ne yake yabanka. Gidanka ma ba kowa ba ne zaka iya faranta ma 100%.
To amma ana ganin cewar mataimakan nasa da suna yin wai abin da ya dace na ajiye ƙwarya a gurbinta, kamar daga waje ba za a ga wata lam'a ba har a zo ana ganin cewar ya gyara.
To abin da sa muke ce ga mashi kullum, gwamna kai koyi da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zama cewa kai ne gwamna, kuma gwamna wanda yake tsayayye, wanda kuma yake sauraron masu ƙaunarsa, wanda kuma duk wanda ya ba aiki za a tsaya a saurare shi, a tabbata cewa abin da aka bashi an je an yi. An kana magana aiki, lokacin da Kwankwaso ya zo tun daga dubu biyu da tun daga alif abin 1999 da ya zo ya zuwa 2003, kaji an zo an ce mashi baya sauraron wani? Kaji wannan ƙorafe-ƙorafen duk abin da aka zargi Kwankwaso da shi da kaza da kaza, kaji an zarge shi kan administrative? Ba zai yiwu ba. Da 2011 zuwa 2015 kaji an zarge shi? Akwai ka gaya ma Kwankwaso aiki? Tun da kai kana tare da Kwankwaso ka san duk irin yadda yake tafiyar da al'amuransa. Oga fa an gaya maka yana gwamna wallahi baya shiga gida sai wajen asuba. Haka aka ƙa'ida take. Kai ka zo ka ce za ka iya, al'umma ce ka ɗaura, to ya kamata ka yi ƙoƙarin ka sauke wannan nauyin. Amana ce ka ɗauka. Kuma muna gaya ma gwamna cewa wannan amanan da ya ɗauka wallahi sai Allah ya tsaye shi ya bayani. Mu haƙƙin mu ne mu gaya ma gwamnatin nan gaskiya, ko za ta yi daɗi ko ba za ta yi daɗi ba. Dan rigimar ka a cikin wannan tsarin gwamnatin ba ka isa ka zo ka ce mu kiya ba ne mu. Saboda yau inda a ce an samu akasi gwamnatin ta subule, mu za ku bari da ɗawainiya. Mu ɗin ne dai da muka yi mata shigan soja ba dan kare ba za mu iya canza ra'ayi ba. To mu dai za a bari. Da yawa daga cikin wasu ma daga cikin kwamishinan za ga sun gudu, duk warewa za su yi, wallahi duk warewa za su yi. To ka bari a gaya maka gaskiya, talakawa suna son ka, suna ƙaunar ka, kuma duk abin da aka hango na ba daidai ba a gaya maka gaskiya ka ɗauka, ko a bakin masoyi ko a bakin maƙiyi. Kuma shi barista Abba Hikima abin da muke jan hankalin shi akai abu ɗaya ne. Akwai hikima, kai da sunanka ma ya fara da hikima. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Akwai abin da ba dole ne ka zo kana ta rubuce rubuce a cikin social media. Zaka iya rubuta ma gwamnati direct, kana da asibiti da wanda kake ganin saƙon zai kai. Kana da lambar gwamna, zaka iya tura mai saƙon. Ka fita har ga Allah. Ba wai wani abu ne ka tsaya ka ce sai ka kama zuwa kana gaya ma duniya ana ganin cewa kamar akwai wasu abubuwa. Mun gode maka, ka ci gaba da yin abin da kake. Mu waye ma kallon maki, kallon masoyi muke maka. Kuma ita wannan gwamnatin da mai son ta da mai kinta, yanzu ne waye gwamna? Abba ne gwamna. Kana son shi baka son shi, dole haka zaka haƙura ka ƙyale shi. Fatan da muke 2027 salin alin karatun yankan jaki Abba ya maimaita. Shine abin da muke so.
Me saƙonka na ƙarshe, injiniya?
Saƙonmu na ƙarshe, abin da muke gaya ma gwamna, lalle lalle azumi ya zo, a taimaki al'umma. Duk yadda za a yi wannan rabon abincin da za a zo a yi, a tabbata a tabbata a tabbata a saƙon ya kai inda ya kamata ya kai, a taimaki al'umma. Al'umma suna cikin masifa, al'umma suna cikin masifa. Gwamna ya sa ido, ya hana idon shi bacci sai an gama rabon abincin nan, ya bi da kansa yadda yake zuwa asibitoci, ya kewaya da kanshi mazaɓa mazaɓa, ya je ya tabbata cewa saƙo ya kai, an taimaki al'umma. In yi haka wallahi Allah zai shiga cikin al'amarinsa, saboda wannan al'amari na cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci a taimaka a ciyar da al'umma da dukiyar al'umma, saboda aka yi ma al'umma wannan ba alfarma aka yi musu ba, dukiyarsu ce.